الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Yau ne 14 ga watan Safar, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda kuma shine 8 ga watan 8 miladiya 2025. Wannan ina son in amfani da wannan lokaci ne domin bayani game da wasu matsalolin da niga sun taso, kuma niga wasu malamai suna yi, wanda kamin in bijiro da wannan matsala ina kira zuwa ga malamai, don Allah, don Allah mu zama masu yin adalci, kuma don Allah mu rinka fahimtar matsala, mu aje kowace matsala inda take, ba tare da mun yi amfani da wasu ayoyi ko wasu hadisai ba domin su zama suna suke muna hidima ga ra'uyanmu. A'a, ya zama ra'ayinmu yana biye da nassoshi, ba nassoshi za su bi ra'ayinmu ba. Dalilin da ya sa ni wannan magana shine akwai wasu bidiyoyin da ni gani ga wasu malamai kusan guda biyu dai waɗanda ni gani, wani suna bayani game da abin da ya shafi matsalar nan da ta shafe mu, ta dame mu, shine matsalar tsaro da kuma bayani game da abin da ya shafi sulhu da ƴan bindiga ko kuma rashin sulhu da ƴan bindiga. Wa'annan malaman duka suna da ra'ayin cewa ba za a yi sulhu da ƴan bindiga ba, kuma sulhu da ƴan bindiga ma baya halatta a musulunci. Wanda wannan bayanin da suka yi suna kafa hujja ne da ayan nan da Allah ke cewa innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi dhalika jazaohum dhalika lahumul khizyu fil hayati dunya walahum fil akhirati azabun azim. Har zuwa dai bayani dai da yadda Allah ya kawo wannan ayar. A taƙaice wannan ayar suna kafa hujja da ita ne cewa ba a musulunci ba a sulhu da ƴan bindiga, domin haka Allah ya ce abinda hukuncin su kawai shine a je a kashe su ko a yanke hannayensu min khilafin aw yunfaw min al-ardi ko a kore su. Wannan shine hukuncin su kawai, ba za a yi sulhu da su ba. Kuma suna jingina abin cewa haka musulunci yace a yi, wanda wannan akwai kuskure cikin wannan fahimtar tasu ƙwarai da gaske. Na kalli bidiyon wasu malaman da nake ganin kimar su, nake ganin girman su, ɗaya daga cikin su ma daga nan Sokoto ne, wanda kuma ina ganin girman sa, ina ganin kimarsa, kuma Sokotawa suna ganin girman sa, suna ganin kimarsa, wato shine Malam Isa Talatan Mafara, wanda ba shakka kowa na girmama wannan malami a wannan jiha. Alhamdulillah, muna ganin girman sa. Haka kuma a Kano mun samu barista, wanda shi ma barista Ishaka malami ne wanda ake ganin girmansa a wannan ƙasa, ake ganin mutuncinsa a wannan ƙasar. So amma kuma sai mun ga bidiyon su dukkanin su suna kafa hujja da wannan aya ta Suratu Ali Imran, a Suratul Ma'ida, cewa ba a sulhu da bindiga, yan bindiga a musulunci haramun ne. Wanda wannan sai nice kuskure ne ta huskoki kusan guda uku. Huska ta farko dai, a asali sulhu daban da hukunci. Sai nike ganin kamar ba su fahimci bambancin sulhu da hukunci ba. Shi hukunci daban yake, sulhu daban yake. In an ce ma an yi sulhu, to ba hukunci aka yi ba, sulhu an kai. Sulhu daban, hukunci daban. Idan aka ce wannan shine hukuncin abu kaza, to ana iya aje wannan hukuncin kuma sai a dawo a yi sulhu. Wannan shine hukunci, amma sai aje hukunci sai a dawo a yi sulhu. Kana biyar mutum 100,000, sai ce to wane mu zo mu sulhunta. Sai ka ce to shikenan, ya za a yi sulhu? Ya ce to bari mu sulhunta, ka ba da 80,000 sai in yahe maka 20,000. Kaga shikenan sulhu na kun kai wannan. Abinda a hukunci ya baka 100,000 ɗinka cikakku. To amma yanzu kuma sai ka haƙuri, sai ka sauko. Shi kuma kila akwai wani haƙƙi naka gare shi, shi kuma sai ya sassauto maimako a ce hukunci. Ai kuna tunawa da hadisin Az-Zubair, lokacin da wani mutumin Madina ya kawo ƙara saujen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi sulhu tsakanin su. Dama suna jayayya ne game da mashayar ruwa. Wannan Az-Zubair yana da gona, sai ruwa sun biyo ta gonarsa sannan su isa gona wancan mutumin Madina. To sai wancan mutumin Madina sai yake ganin cewa bai kamata shi Zubairu ya bari sai ya yi ban ruwa ba sannan ya saki ruwa su kai wajen shi mutumin Madina.
Da aka kawo kara, sai manzo Allah ce to bari ya sulhunta su. Kai Zubairu, ka bari gonarka ta sha ruwa. In ta sha ruwa, ba sai ta ƙoshi ba yadda ruwan ke cika har fangalanka duk su cika da ruwa. In dai ta riga ta sha, to sai ka bari shi kuma dan uwanka ya sha. In ya sha, sannan ka sake dawowa kuma sai ka cika fangalanka. To kaga yanzu an yi sulhu. To sai wancan sai ya ce a'a, bai da sulhun ba. Sai ce manzo Allah, don yana dan ammin ka ne zaka yi haka? To daga nan sai manzo Allah sai hasala, sai ga shi yayi sulhu ne, sai kuma ga wannan ya tada sulhu, yake bai yadda ba. To shine sai manzo Allah ce to yanzu abin da ya kamata a yi hukunci. To menene hukunci yanzu? Shi Zubairu, tun da gona ta sai ruwa sun biyo ta gona ta sannan su iso gonan wannan, to a bari sai ya sha da gonarsa. Bayan ya sha da gonarsa, a bari sai ruwa sun cika fangalansa gaba ɗaya, to sannan sai ruwa su wuce. Dama shine hukunci, shine ka'ida. To saboda ka yanzu sai a dawo ga hukunci. Saboda akwai buƙatar malaman mu ku fahimci cewa sulhu daban, hukunci daban. Na ɗaya kenan, sulhu ba shine hukunci ba, hukunci ba shine sulhu ba. Allah ya ce ayi sulhu, kuma Allah ya ce ayi hukunci. Kenan akwai inda hukunci za a yi, akwai inda kuma sulhu shine yafi, akwai inda sulhun shi yafi, akwai inda hukuncin shine yafi. To a taƙaice wannan matsala ya kamata ku fahimce ta da haka. Abu na biyu, cewar da kuka yi masu garkuwa da mutane yanzu da masu kisan mutane, ƴan bindiga na daji, bai kamata a yi sulhu da su ba saboda laifinsu ya wuce a yi sulhu. So mu kuma a musulunci ba mu da wani laifi wanda ya wuce sulhu. Ba mu da wani laifin da ake cewa wannan laifin ya kai matsayar da ba za a yi sulhu a kansa ba. Don mi? Don a zamanin manzo Allah mun ga laifi wanda ya wuce kowane laifi, kuma manzo Allah ya yi sulhu a kansa. Menene laifin? A lokacin da manzo Allah zai zo Madina, zai zo ne umra, amma kuma sai gashi arna sun ce ba zai je ba. Wannan rashin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi Allah na iya bashi ƙarfin da zai je ya yaƙi Makka, ya je ya yi umran nan da ƙarfi, amma kuma sai manzo Allah ya ce a yi sulhu da wa'annan arnan. Ku tuna da wa'annan arnan yaƙi suka yi da manzon Allah. Idan wa'annan yanzu yan bindiga suna yaƙi da musulman Najeriya, na tabbatar da duk musulmin da a cikin Najeriya bai kai darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To waɗancan da manzon Allah suke yaƙi, in wa'annan suna yaƙi da wasu musulmai ne da cikin Najeriya, mun jiya duk musulmin da an Najeriya bai kai darajar manzon Allah ba, bai kai darajar sahabban manzon Allah ba. Waɗancan suna yaƙi da manzon Allah ne, suna yaƙi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma hakan manzon Allah sai yi sulhu da su. Har gashi tarihi ya tabbatar da sulhun Hudaybiyya, an yi wannan sulhun. Manzon Allah da ya zo Madina ya iske Yahudawa, a nan ma manzon Allah ya sulhu da Yahudawa. Ka ko san Yahuda su ne wanda Allah da kansa yake musu sharrul bariya. Duk wani ɗan adam bai Yahudi ya yake zama sharri, amma duk da haka manzo Allah ya sulhu da su. Na tabbatar da wa'annan Yahudawan da ke yaƙi da manzo Allah, ke yaƙi da sabon manzo Allah, laifin su ya ɗara laifin ƴan bindiga na yanzu da muke ganin musulmai ne suna sallah. Na tabbatar da laifin wa'ancan Yahudawa ya yi wa'annan ƴan bindigar, amma a hakan manzo Allah ya yi sulhu da su. To idan kace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sulhu da wa'ancan arnan, ya yi sulhu da wa'annan Yahudawan, amma yanzu kuma akwai wani laifin da ya wuce nasu wanda su shi ba za a sulhu da su ba, sai mu fahimci cewa akwai son zuciya wanda ka sa a cikin rayuwarka. Ba shakka wannan sulhun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wa'ancan da manzo Allah ya sulhu da su, laifin su yafi laifin wa'annan ƴan bindiga. Saboda a musulunce babu wani laifi duk duniya wanda mutum ke yi a ce ba a sulhu da shi a musulunci dai kan babu shi. Kuma bari ka jiya wannan ayar da kuka kawo cewa ga hukuncin su shine kawai za a yi, a hukuncin su ne kawai ba za a yi sulhu da su ba. Ita ayar kanta inda kun wuce aya ta gaba, da ita ce za ta walwale maganarku, ita ce za ta walwale ra'ayinku. Da ka ƙara gaba, da ka wuce wannan aya, ayar da ta biyo bayanta ita ta walwale ra'ayinku gaba ɗaya. Don sai Allah ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim. To sai Allah ce fa'alamu anna Allah ghafurur rahim. Sai ce sai fa waɗanda sun ka tuba, waɗanda kun kasa kamo su, an taqdiru alaihim, ba ku samu damar kamo su ba, amma sai suka tuba suka ce to bari su dawo su yanzu ayi sulhu a zauna su bar kashe mutane, ayi sulhu a zauna su bar hana ma mutane noma, su hana mutane kiyo, su hana mutane noma, za su bar mutane su yi kiyo, za su bar mutane su yi noma. Gashi ba ku kamo su ba, suka ce to sun yadda ayi wannan sulhun.
To su kan sai Allah ce to fa'alamu, ku sani fa, annallaha ghafurur rahim, Allah mai gafara na iya gafarta musu, tunda sun ce a dawo ai sulhu yanzu, Allah na iya gafarta musu. Wannan ayar ta gaba ita ce ba ku karantawa, don kun san idan kuka karanta ta za ta walwale ra'ayinku ne gaba ɗaya. Saboda wa'annan bidiyon guda biyu da ni kalla na wa'annan malaman, kamar da ni ambata, Malam Isa Talata Mafara, Allah kara masa albarka, da kuma Malam Ishaqa, Barista Ishaqa daga Kano, shi ma Allah kara mai albarka, duka sun kawo wannan aya, sun kafa hujja da cewa ba a sulhu da ƴan bindiga, wanda ɗayan biyu ne: ko ka fahimci cewa ba su fahimci mi a sulhu mi a hukunci ba, ko kuma ka ce a'a, sun sa son zuciyarsu ne a ciki da ra'ayinsu, cewa bari ayar ta yi musu hukunci daidai da ra'ayinsu. Ita shi su kuma nasoshi na shari'a, ko Qur'ani ko hadisi, zaka haɗa su ne, sannan za su fiddan ma da hukuncin da zaka tafi kai. Idan ka ɗauki ɓangare ɗaya baka ɗauki ɓangare ɗaya ba, to ba za ka tafi bisa ga daidai ba. Hukunci daban, sannan sulhu shi kuma daban. Sannan kuma waɗannan da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce waɗannan da ke illal ladina tabu, aya ta gaba daga wannan da aya da kuke kafa hujja da ita, sai waɗanda suka tuba min qabli an taqdiru alaihim, tun ba ku samu damar kamo su ba, to Allah ce fa'alamu, ku sani, annallaha gafurur rahim. Waɗannan mutanen da Allah ce su, na tabbatar da sun su Bello Turji hadari, sun fi su matsala, domin su bari ka ji abin da inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Kaga suna yaƙi da Allah, suna yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Na san ko wanda duk kai ga wannan matsayin, ba shakka ya hi Bello Turji hadari. Yuharibuna Allah wa rasulahu, kuma ya ce wa yas'auna fil ardil fasada, suna tafiya cikin ƙasa suna barna. Wannan ba shakka sun yi tarayya da su da Bello Turji, suna tafiya cikin ƙasa suna wannan. So misali, amma dukkan su duk da wannan matsayin nasu suna yaƙin Allah, suna yaƙin manzon Allah. Duk da wannan barnar da suke, suna bayyanar da barna a doron ƙasa, sai Allah ce in fa ba ku samu damar kamo su ba, suka tuba suka ce sun bari, to shikenan, ku sani Allah ya yashe musu. To yanzu wa'annan su kuma kun na ji ma wani malami yana cewa ya Allah ka hana ma Bello Turji tuba, ya Allah ka hana ma ƴan bindigan nan tuba, wanda wannan duka wato shishigi ne ga Allah, shishigi ne ga nasoshin Qur'ani. Allah mai girma da ɗaukaka shi ba haka yake al'amarinsa ba. Duk laifi ba laifin da ya kai ga shirka, amma yau in ka bi shirka, kai shirka ka tuba, sai Allah sai ya yahe maka. Babu laifin da ya kai shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amma wa yaghfiru ma duna zalika. Allah yana bai gafarta a shirka, amma abin da bai kai shirka ba, kowane irin laifi ne, Allah na yahewa. Ita ma shirkar Allah na yahe ta in ka tuba, abin da bai yahewa in baka tuba ba. To yanzu laifin da wa'annan ke yi, sai suka ce bari za su tuba, amma fa suna da sharuɗa. To sharuɗan nan da suka sa, abin da abu wajibi gare ka kai matsayinka na musulmi da matsayinka na malami mai wa'azi, sai ka dibi wa'annan sharuɗan sun yi daidai da musulunci. Shi manzo Allah da ya sulhun Hudaybiya, sharuɗan da suka sa sharuɗa ne waɗanda ba su yi daidai da musuluncin ba, amma manzo Allah sai ya yarda da su. Saboda mi? Saboda a zauna lafiya, kuma aka zauna lafiya, aka ci nasara. To yanzu sai ka dibi sharuɗan da su ƴan bindigan suka sa, misali irin su Bello Turjin nan da shi yafi kowa baƙin jini a cikin al'umma, shi kansa yanzu sai ya ce to ya yarda a yi sulhu. Sai ka diba waɗanne sharuɗa ne ya saka. Ni kamar yadda nake so in gaya muku, lokacin da aka je wajen Bello Turji a bana, shekaran jiya ba da jima ba, kuma in ce watan da ya wuce, Allah ya san ni tare da ni aka je. Kuma daga Abuja mun zauna da shugabanni waɗanda suke shugabanni ne na tsaro, sun fahimci cewa yaƙin nan ba nasara a cikinsa. Abinda an nasara shine a fahimci illar da aka wa su makiyaya, a fahimci illar da aka wa manoma, a zo a haɗa makiyaya da manoma domin a sulhunta su. Mun taso daga Kaduna mun zo Zamfara. Lokacin da muka zo Gusau, mun je mun zauna da dukkan jami'an tsaro na jihar Zamfara, daga jami'an shugabannin sojoji da shugabannin DSS, 'yan sanda. Mun zo mun zauna tare da su, kuma dukkaninsu sun faɗi wannan wato fa'idar yin sulhun da dukkan 'yan bindigan jihar Zamfara gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin su ma sai ke cewa to idan aka ce ana son a yi sulhu da Bello Turji, ai ba shi kaɗai kamata a yi sulhu da shi ba, a dukkan 'yan bindigan jihar Zamfara kamata a yi sulhu da su. Muka ce dama shine an manuhar mu, dukkan su gaba ɗaya, amma dai muna farawa ne one by one, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ana buƙatar a kai ga gaba ɗaya ne a yi sulhu da su don a bar zubar da jini ne. Wannan lokacin da muka yi wannan maganar da su, sun ba mu escort, sun raka mu har muka je ga garin da daga nan za a tsallaka ruwa zuwa inda su Bello Turji suke. Kuma inda muka zauna da su Bello Turji ɗin nan, Aka yi wannan sulhun, ba mun zauna da su ne cikin daji ba, cikin gari muka zauna da su. Fakai, a Fakai ne muka zauna tare da Bello Turji, kuma a nan ne muka zauna. Kuma in ka je Fakai din, zaka iske akwai Fulani da yawa a ciki, akwai Hausawa da yawa ciki, dukkanin su kowa na harkar lafiya lau. Duk Fakai zaka iske, ba Fakai ba, dukkan garuruwan da ke kusa ga Fakai ɗin nan duka zaka same su da Hausawansu da Fulani su, duk suna zaune lafiya lau. To akwai garuruwan da su suka ce su ko ba su yadda da Fulani su zo a wa'annan garuruwan don su ci kasuwa ba. To wa'annan garuruwan shine su ne kake ji ana tada hankula. Amma duk garin da ya yadda da cewa ba Fulatani ya shiga, Bahaushe ya shiga, Ibo ma in zai shigo ya shigo ya kasuwancin su, zaka iske su zaune lafiya. Haka muka same su mu, Allah ya sani. Muka zauna da su, suka kawo mana sharuɗan da suka kawo. Sharuɗan da suka kawo a musulunci ba wanda ya saba musulunci, babu. Muna so mu gane, ku gane cewa ko da sun kawo sharaɗin da ya saba wa musulunci, sun kawo sharaɗin da ya saba musulunci, idan aka dibi wata maslaha ana iya yin wannan don a dibi irtikabu a kafin dararaini wajibun. Dama haka musulunci yace, akwai cuta, akwai cuta, akwai cuta mafi yawa. So in ka dibi ga cuta na wannan cuta ce, wannan cuta ce, to sai ka dibi cuta mafi karamci sai ka hauta, kamar yadda manzo Allah ya hau cuta mafi karamci lokacin sulhun Hudaybiyya. Duk abin da suka kawo ya saba musulunci, amma manzo Allah ya yadda ayi wannan sulhun saboda mi? Saboda irtikabu akhafi darrai. Don a wannan lokaci idan ya ce ba bai yadda da wannan sulhun, sai an je an yaki wa'annan arnan, sai an je an yaƙe su, za a je a yaƙe su, kuma Allah na iya bashi nasara. To amma zubar da jinin ne manzo Allah baya buƙata, kamar yadda mu ma zubar da jinin makiyaya, zubar da jinin manoma shine ba masu buƙatar mu. Mai noma ya zauna lafiya, makiyayi ya zauna lafiya, mai Bahaushe ya zauna lafiya, Bafulatani ya zauna lafiya, Bayarbe ya zauna lafiya, Ibo ya zauna lafiya. Wannan shine muke buƙata. So lokacin da muka je, sharuɗan da su Turjin suka bayar sharuɗa ne wanda ba su saba musulunci ba, ga su kamar haka. Abinda suke cewa, eh, sun yarda da ayi sulhu, amma shine lalle a bar Fulani su rinka zuwa kasuwa su ci kasuwa kamar yadda Ibo ke zuwa kasuwa ya ci kasuwarsa, su ɗauko dabbobinsu su kawo su sai suwa, su kawo nono su sai suwa, su kawo dawo su sai suwa, su kawo mai su sayar. Su ko Hausawa su je gona su yi noma, su ɗauko kayan gonansu su kawo kasuwa, a zo a ci gaba da zama a dukkan kasun ne a buɗe su, kuma kowane gari a je a shiga. Ni na sani, kai ka sani, akwai garuruwan da annan gabacin Sokoto, akwai garuruwa da yawa a cikin Zamfara wanda Bafulatani bai isa ya taso ya zo ya ci wannan kasuwar ba. Kuma dukkan wa'annan kasuwannin da Fulani ba su isa su zo su ci kasuwar ba, Ibo fa arne kahiri na iya zuwa. Amma kai matsayinka na musulmi ka ce Bafulatani bai fa da bindiga, ba dan bindiga ne ba, wani bai taba ma riƙe bindiga ba, amma in ya zo kasuwan nan kama shi kuka a kwantar da shi a yanka. Ya ce wannan shine sharaɗi na ɗaya. Sharaɗi na biyu, a daina sa ƴan sa kai suna tare hanya, a zo mota za ta wucewa a leƙa cikin mota a diba a ga wannan Bafulatani ne, a fito da shi a kama shi a yanka shi. Wanda da ni da kai duka mun san hakan takan faru, ba so ɗaya ba so biyu ba. Jiya ma ba jiya ba, shekaran jiya ba da jimawa ba, wani bawan Allah na makoci na ne ya zo ya sami ni ya ce abun ya bashi mamaki. Daga nan suka tashi Sokoto za su je Niger, sun bi ta hanyar Illela, a nan aka tare mota. Yan sa kai suka lelleko suka ga Hillani guda biyu, suka zaro wa'annan Fulani suka kwantar da su, yake gabansa aka yanka wa'annan Fulani guda biyu. Yace kuma Fulani ba ko ƴan Najeriya ne ba, Fulani ne dai. Me laifin su? Fulani ne, ba su da makami, ba su ma taɓa sanin riƙe makami ba. Yace to irin wannan aikin na tabbatar da duk musulmi ba zai so irin wannan aikin ba. Yace to shine a dakatar da wannan abun. Yace idan aka bar wannan aka bar shi, to shi ko zai yi magana da dukkan 'yan bindigan da ke jihar Zamfara wanda duke saurarensa, zai musu magana kuma ya ce musu to don Allah kowa ya aje bindigarsa, a bar mutane su je su yi noma, a bar mutane su yi kiwo. Fulani mu da suke ƙwace ma shanu su bar ƙwace musu shanu, su ma su bar su da dabbobin su su yi kiwo, su kuma masu noma su je su yi noma. Yace wa'annan su ne sharuɗan su. Yace bai buƙatar a bashi ko kwandala, bai buƙatar a bashi ko naira. Ni ga ni gashi yake wannan maganar, bai buƙatar a bashi komai, abinda kawai yake buƙata wa'annan sharuɗan su ne lalle a bar Fulani su rinka shiga gabacin Sokoto, duk garin da ba a ce bai yadda da Fulani su shiga ba, a bari su shiga su yi kasuwancin su, su yi noma, su yi komai. Su kuma za su bar duk wani manomi ya je ya shiga. Sai muka ce to in Allah so za mu zo mu. Yace to bari ku jiya sharaɗi na da muka ajiye da ku, in za mu ba da sati 3 za mu yi magana da su ka kama kowa, amma fa duk garin da ya saba ya je kuma ya kama muna mutane ya kashe, to mu kuma za mu je mu rama, za mu je mu rama.
Muka ce to yanzu dai a dakatar da wannan a gani, mu za mu roƙi mutane su yi haƙuri, su bari mutane su zauna lafiya. In duk garuruwan kowa ya yadda, to kowa zai zauna lafiya. Garin da bai yadda ba kuma, za mu yi iya abin da za mu yi mu ga wannan garin ya yadda. Suka ce to wanda fa bai yadda ba, mu sani ba su ɗaukar muna alƙawalin cewa ba za su ƙyale wannan garin ba, duk wanda ya taɓa suwa za su taɓa shi. Wanda wannan ita ce maganar da ba a son a faɗi, wato ababen da ake wa Fulani makiyaya. Babban matsalar mu da ke faruwa a cikin Najeriya nan, ko kuma mu ce wa'annan jihohin nan namu, mafi yawan abin da ake wa Fulani ba a faɗi. Irin kisan da ake musu bisa titi na, kamar yadda muka ambata, cikin mota, da abin da ake musu a rugagensu. A nan Udus kusan shekara ɗaya na faɗi wannan kuma na yaɗa shi a social media. A nan Binji akwai rugage, kusan ruga ta kai ruga 30 da mutanen gari da sauran 'yan sa kai suka je suka auka musu, suka kama kashewa, da jariri na goye, da wane ne da wane, da ba wanda ake bari, ba wanda, da tsoho dan shekara kaza, ba wanda ake bari. Sai da aka ɗauko inda aka wa sara, ni ban san ko adadin su ba, aka kawo su nan Udus a nan Sokoto. Ni da kaina na je na iske matar da an ka kwantar da ita aka yanka, ashe ba i da yanke makoshin gaba ɗaya ba, saboda sai aka gane akwai sauran rayuwarta, aka kawo ta nan. Ko da ni zo bisa kanta bata san abin da ake yi ba. Sannan akwai yaron da ni gani duk jikinsa ko ina sara na, ƙaramin yaro yana kwance nan. Akwai mutane daban-daban waɗanda aka sassare aka kakkashe, akwai wanda an ka kashe, akwai wanda gaban shi ke faɗi yake gabansa aka halban masa ɗiya mata guda biyu, ƙananan ɗiyan mata guda biyu. Duka sai da muka gane su a wannan guri. To ire-iren waɗannan abubuwan su ne duka ba a faɗin su. Amma idan yau an ka ce ƴan bindigan sun kawo hari za su rama a garin da ya yi musu irin wannan abun, suka zo suka rama, to shine zaka ji dukkan kafafen yada labarai an yada. Wannan shine ke faruwa a cikin Najeriya nan tamu, wanda shine wasu mutane ba su fahimta ba. Duk abin da aka wa su Fulanin ba a faɗi, amma abin da su suka yi, su ƴan bindigan suka yi, wanda su ƴan bindigan mu muna faɗa, muna nanatawa, ba fa suna wakiltar Fulani ne ba. Yan bindiga da ke ɗauke da bindigogi suna kidnapping mutane, ba fa suna wakiltar Fulani ne ba. A'a, su kawai sun ɗauki bindiga ne domin ta'addancin su da suke yi da abin da su, domin inda wakiltar Fulani suke yi, ai da ba sa ƙwace dabbobin Fulani, ai da ba za su kashe Fulani ba, da ba za su yi garkuwa da Fulani ba. A suna garkuwa da Fulani, suna kashe Fulani, suna wa Fulani, kuma suna yanke Fulani. Kai ba abun, duk abin da kaga sun wa Bahaushe, sun wa wasu kabilu suna yi. Su ba magana kabilanci ko wakilta ba shine ba. So suna dukkan ababen da suke wa kowace kabila, saboda ba suna wakiltar Fulani. Amma abin da ke faruwa, irin yadda mutane suka fassara abun, ko kuma mu ce ƴan sa kai da sauran wasu mutane waɗanda ba sa da fahimta suka fassara abun, suka wa Fulani hukunci ɗaya, wannan shine babbar damuwa mu, kuma wanda shine ƙara ruruta wannan fitina. Domin duk Fulani da aka wa irin wannan ta'addancin da muka ambata, misali a nan Binji ko a nan Godobawa ko a nan Gada, su ma bara an yi irin haka ɗin nan, ire-iren su, duk wanda aka wa hakan, to matasan su ba mamaki su je su haɗu da ƴan bindiga. Kuma idan suka haɗu da ƴan bindiga, su ma ƙoƙarin suka yi su dawo su rama. Wannan tasa abun ya kai mu inda ya kai. Shi yasa muke buƙatar a yi ƙoƙari a sulhunta matsalar nan, a dakatar da ita tun ba ta kai inda ta ɓaci ba. Ina fata an gane wannan. Saboda muna kira ga malamai, don Allah, idan baka san yadda matsalar take ba, to kar kai magana a kanta. Idan baka san yadda matsala take ba, ka daina magana a kanta. Kuma hamma idan za ka yi magana, to don Allah ka yi adalci. Ba yadda za a yi ka zo ka ce musulunci bai yadda da ayi kaza ba, alhali kai baka da tabbaci ka. In ni tambaye ka yanzu, ko kuma duk wanda da zai tambaye ka ma ya tambaye ka, don Allah ina ayar da tace ga laifin da mutum zai kuma ba za a yi sulhu da shi ba, ko ga hadisi wanda ce laifi irin kaza ba a sulhu a kansa? Wallahi baka da wannan aya, baka da wannan hadisi. Saboda mu daina irin wa'annan abubuwan. Akwai wani malami shi ma kansa wanda muke ganin kimarsa, muke ganin girmansa, shi ma daga jihar Kebbi, a abun nan a Jega, Malam Yunusa. Malam Yunusa na san shi, ya san ni, kuma ina girmama shi, ina ganin kimarsa, ina ganin darajarsa, kuma lalle ne mai kima ne, mai daraja ne, mai mutunci ne, kuma malamin sunna ne mai kira zuwa ga sunna. Shi ma yayi wani kuskuren da yayi a wajen bayani game da abin da ya shafi wannan matsalar tsaro. Wanne ne kuskure yi? Babban malami Malam Sani Yahya Jingir, shugaban ƙungiyar Izala ta Jos, ya yi wata magana wadda da yi wannan maganar, maimakon shi Malam Yunus ya fahimci Malam Sani Yahya Jingir, ko kuma ya ɗauko bayanin Malam Sani Yahya Jingir gaba ɗaya ya ji shi, ya fahimce shi kamin ya mai suwa mai da martani, sai ya zan bai fahimci wannan, bai saurare shi ba, kuma bai fahimce shi ba, sai ya masa hukunci daidai da yadda yake so. Malam Sani Yahya Jingir yana kawo matsala ce irin wannan da ni kawo yanzu, ta cewa don me ake tare mota a kama Bafulatani a yanka a cikin mota? Yake Don mi ba a kama Bahaushe sai Bafulatani kaɗai a cikin mota? In an ka da mota aka diba aka ga Bahaushe, aka ga Bafulatani, shi Bahaushe ba a kama shi, alhali kuma cikin Hausawa akwai ƴan kidnapping. Don mi ba a kama Ibo? Cikin Ibo akwai ƴan kidnapping. Don mi ba a kama Yarbawa? Cikin Yarbawa akwai ƴan kidnapping. Amma sai a ce Bafulatani kawai ake tare mota a kama a yanka. Irin wannan magana ce Malam Sani Yahaya Jingir ya faɗa. Shi ko Malam Yunusa sai ya zama bai fahimce shi ba, sai yake fahimtar cewa an ce ya ce a daina kama Fulani ana yankawa, a kama Bahaushe a yanka. A daina kama Fulani ana yankawa, a kama Bayarbe a yanka. A daina kama Fulani ana yankawa, a kama Ibo a yanka. Wanda wannan ba haka Malam Sani Yahaya Jingir yake nuhi ba. Hakikanin gaskiyar magana ba shi yake nuhi ba, kuma ba haka ya faɗa ba. A'a, ya ce irin yadda ake taron mota kan hanya, a zo a leko cikin mota a ga mutane da yawa cikinsu, kowace kabila akwai, amma a ce kabilar Fulani kaɗai ake kamowa a yanka, don me? To kaga kuma wannan adalci ne wanda ya kamata a ce kowane malami ma yayi wannan wa'azin kuma ya lurar da mutane wannan zalunci ne. Idan ɗan kidnapping ne, aka tabbatar da wannan ɗan kidnapping ne, wannan ɗan kaza ne, aka kama shi, to kaga wannan an kama shi, an hukunta shi. Amma dai don kawai kana Bafulataninka, kawai a ce za a kama ka a hukunta ka don ƴan uwanka wai Fulani suna kidnapping, wannan zalunci ne. Kuma wannan shine adalcin da ya kamata dukkan malamanmu na Najeriya su tsaya akan wannan adalcin. Wallahi malamai na da kima, malamai na da daraja, amma a duk lokacin da fa mutane suka fahimci cewa malamai suna amfani da nassoshi su juya su bisa ga yadda nassoshin suke zuwa ga ra'ayinsu ko zuwa ga fahimtar su, su juya su, to ba shakka girman malamai zai zube, girman su zai zube. Saboda ina kira zuwa ga malamai, don Allah a rinka fahimtar matsaloli da kyau idan za a yi magana a kansu. Ba shakka Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci hukuncin waɗanda alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardil fasada, ya ce ga hukuncin su. To hukunci daban, sulhu daban. Sannan kuma ba shakka waɗancan da Allah ya shakka sun yi duk wani wanda a cikin Najeriya daraja da kima, amma sun yaƙi Allah, sun yaƙi manzon Allah, sun yaƙi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma haka manzon Allah ya zo yi sulhu da su. Kuma a haka Allah da kansa, aya ta gaba wadda ba ku karantawa, wadda ita ta zo ta walwale hukuncin ku, ya ce illal ladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai waɗanda suka tuba tun ba ku kamo su ba. Kamar Bello Turji, yanzu kun shekaru kuna ƙoƙarin ku kamo shi, kun kasa kamo shi. Ada haka duka ba kun kasa kamo su. To yanzu su suka dawo suka ce suna buƙatar ayi sulhun, za su tuba su aje makamansu. To a matsayinka na malami na addini, kana da damar ka ce kuma ba za a karɓi tubansu ba? Kana da damar ka ce kuma ba za a yi sulhu da su ba? Alhali shi Allah da kansa yake waɗancan ma da suka hi Bello Turji haɗari, suka hi Bello Turji laifi, Allah ce to in fa suka tuba tun ba ku kamo su ba, to shikenan, ku sani fa Allah mai gafara ne, Allah mai jinkai ne. Allah ka gafarta muna, Allah ka fahimtar da mu. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.